Zuwa aya ta 18. Idan mun buɗe, zan so mu yi addu'a. Mai tsarki Allah na sama, mun baka dukan girma da yabo da ɗaukaka, kai ne kaɗai Allah, ka cancanci haka. Mun gode domin wannan lokaci mun sake koma cikin maganarka mu duba. Mun roke ka, ka yi magana, ka kuma taimake mu da ruhunka, mu iya saurare ka, mu kasance da ban gaskiya cikin kalmar da za ka ba mu wannan safiya ko wannan rana. Ubangiji, ka bishe mu. Duk lokacin da ka yi magana, abubuwa suna faruwa ta wajen kalmar ka, ka yi halitta. Allah, ka maye haihuwar mu wannan lokaci, ka sake rayar da mu ta wajen kalmarka. Mu yi wannan roko da godiya cikin suna Yesu Kiristi, shine mai cetonmu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bari mu sake karanta domin na fi so maganar Allah shi kan a littafi ya yi magana da kansa, ko ba haka ba? Yana cewa, to kaka, wato sai mu yi zunubi don shari'a ba ta mulki da mu sai alherin Allah? A'a, ko kusa. Ba ku sani ba, shi wanda kuke mika kanku a gare shi domin yi wa biyayya, lalle ku bayi ne na wanda kuke yi wa biyayya din, ko bautar zunubi wanda ƙarshensa mutuwa ne, ko bautar biyayya wanda ƙarshenta adalci ce? Amma godiya ta tabbata ga Allah, ko da yake da can ku bayin zunubi ne, a yanzu kam kuna biyayya da zuciya ɗaya ga irin koyarwar nan da aka yi maku, da aka yanta ku kuma daga bautar zunubi, kun zama bayin aikin adalci. Amin. Amin. A zan so, na ga shirin Allah ne wannan mako a naku conference ya zama mako ne na canjin bagari, kuma da safe na je an yi magana a kan divine intervention, abubuwan da Ubangiji Allah yake yi. In Allah bai sa baki ba ko bai shiga tsakani ba a cikin zaman rayuwarmu, akwai wahala. To kuma Ubangiji Allah kowane lokaci yana sa baki a cikin al'amari ko kuwa a cikin al'amuranmu. Ubangiji Allah ya taimake mu. Don haka a wannan lokacin kuma wannan wuri da muka karanta, sai na samar kan magana da ke cewa kuɓuta daga kangin zunubi. Kuɓuta daga kangin zunubi, ko kuwa samun kuɓuta daga kangin zunubi. Menene zunubi? Ya za mu kuma kuɓuta daga zunubi? Da farko, ina so mu yi wannan nazari a wasiku guda biyu da Bulus ya rubuta da mun samu a cikin Sabon Alkawali, sun yi bayani cikakke game da yadda mutum zai iya kuɓuta, ko kuwa game da yadda mutum yana samu kuɓuta daga kangin zunubi. Ya yi magana, ya yi bayani cikakke game da shari'a da kuma alheri.
Ya yi magana game da yadda ya yi bayani game da yadda muke samun ceto ba ta wajen ayyuka ba, amma ta wajen alherin Allah. Waɗannan littattafan guda biyu ko wasikun guda biyu sun zama da amfani sosai ga shi wannan mutumin da mun san shi da sunan Martin Luther, wanda a zaman rayuwarsa ya zama ɗaya daga cikin fastoci, bari mu ce, waɗanda kun san a cikin Katolika, a Roman Catholic, akwai abin da ana ce da shi monastery. Wuri ne da waɗanda suna so su bautawa Allah, suna so su keɓe kansu a can, su zauna su yi bincike, su duba kada su yi zunubi, su yi zaman rayuwa wato mai tsarki da Allah. Ba za su so su yi cuɗanya da duniya har su fada cikin zunubi ba. Amma lokacin da yana can, da ya keɓe kansa yana can monastery ɗin, yana gani kaman wuri ne da zai samu sauƙi, zai samu tsarki, zai samu saduwa da Allah, kuma Allah ya fi da shi daga kangin zunubi. Ya zamana a can dima yana jin nauyin zunubi. Hello? Har wani al'amari da ya je ya faru wanda ya tsoratar da shi, ya ga yaya zai yi ya kuɓuta. To a cikin binciken waɗannan littattafan guda biyu, ko kuwa bari ce wasikunan da ya karanta su, a nan ya samu salama, ya samu sanin menene Allah ya yi domin sa da kuma yadda zai samu ceto. Ya zama kamar Bulus manzo, wanda dama shi yana ƙoƙari ne ta wajen kiyaye doka. Yadda sun same shi su Yahudawa a cikin addininsu suna kiyaye dokar Musa sosai. Har da Yesu ya zo, Yahudawa ba su ji daɗin irin koyarwar Yesu Almasihu ba da yanayin koyarwa kan alherin Allah. Aka gicciye shi, amma shi ma Bulus ya tsananta wa waɗanda suka zama mabiyan Yesu Almasihu suna binsa. A cikin wannan yanayin ne ma da ya sadu da Allah, ya ga kuma alherin Allah da ya sauya shi, ya samu kuɓuta sosai daga zunubi, ya sa ya tuba, ya zama daga Shawulu zuwa Bulus. Tafiyan shi da na Martin Luther ya kusan zama ɗaya. So ya yi bayani cikakke yadda za mu samu kuɓuta. Kuma yana iya yiwuwa mu a nan duka akwai mu da yawa a nan waɗanda a cikin duk ƙoƙarin da muna yi ba ma so mu aikata abin da muna aikatawa, amma kuma duk yadda muna yi muna ba da kanmu zuwa ga ayyuka na bishara, har yanzu muna samu kanmu a cikin zunubi. Wannan wuri zai nuna mana yadda za mu samu kuɓuta daga zunubi. Ubangiji Allah ya taimake mu. Akwai wannan tambaya da yana so mu yi nazari a kai. Me ya sa mutane suna amfani da yanci da suke da shi zuwa aikata abin da ba daidai ba? Dukanmu muna neman yanci, dukanmu muna nema mu zama ba wanda yana controlling namu, muna so mu aikata abin da ranmu yake so. Amma a cikin wannan yanci ɗin nan, duk abin da muna so mu yi baya kai mu ga mu bautawa Allah. Kun fahimci abin da nake fara?
Kuna fahimce ni? Eh? Muna tafiya tare? Wato abin da nake faɗi ba, idan Allah bai shiga tsakani ba, idan Allah bai sa baki a cikin al'amarinmu ba, idan aka haifi mutum an bar shi duk iya rayuwarsa ya yi yadda yake so, ko sau ɗaya ba zai taɓa yin tunani ya bi Allah ba. Halo? Halo? A haifi yaro yanzu, a je a ajiye shi a wani wuri inda mutane ba za su, rayuwar waɗansu ba zai shafe su yadda za su aikata zunubi ba, amma an bar su kaɗai su zauna su yi tunani yadda ya kamata, ba wanda zai koya masa shege, ba wanda zai koya masa ubanka, ba wanda zai koya masa wani abu ba. Yana girma ba zai taɓa girma da tsoron Allah zuciyarsa ba. Kun lura da wannan? Halo? Kun yarda da wannan? Haka yake. A cikin Farawa Sura 6, lokacin da mutane suna ta yawaita, tun daga lokacin da Adamu ya faɗi a gonar Adeni, mutum bai sake sanin hanya zuwa wajen Allah ba in ba tare da taimakon Allah ba. So shi yasa lokacin da mutane suna karuwa a duniya, an ce mana tunaninsu kulla yomi, kulla yomi tunaninsu zuwa yana karkata ne zuwa ga mugunta. Shi ne abin da nake son faɗa nan. This is what the Bible says. Our hearts are inclined toward sin a kowane lokaci. Da Zabura da Bulus a cikin Roma sun yi magana, sun ce, a maganar Allah ya ce, babu mai neman Allah, babu mai son aikata adalci, babu ko ɗaya. Tunanin mutum kula yomi karkata yake yi zuwa ga zunubi. To, ta yaya mutum zai samu kuɓuta? Me yasa ya zama haka? To, dalili din shine ba, in the real sense of it, mutum bai da yanci na kansa, kuma ba zai taɓa samu yanci ba. Yana rayuwa ga wani abu. A yadda muke naturally, rayuwarmu muna kalkashin zunubi ne. Kula yomi ayyukanmu da za muna aikatawa na zunubi ne. So, wannan shine irin halin da muke da shi. Yesu ya yi magana, ya gaya wa Farisawa da Yahudawa, ya ce, "Ku bayin zunubi ne." Bawa kuma bayi da dama ya mulki kansa, bawa bayi da dama ya yi abin da ransa yake so, sai dai abin da Ubangijinsa yake so. So, idan muka zama bayi na zunubi, a kula yomi za mu aikata zunubi. Shi yasa kula yomi muna gani ga kyau da muna so mu yi ba mu iya yi, amma abin da ba mu so mu yi shi muke yi wani lokaci ne. Dalili, mu bayi ne, we are slaves. Mu kangararru ne a cikin zunubi. Ba za mu iya mu nemi Allah ba. Yesu ya yi magana ya ce, duk sa'ad da, game da Shaiɗan, ya ce duk sa'ad da yake karya, wato lokacin da Shaiɗan yake yin karya, cinikinsa yake yi. Don shi makaryaci ne, uban karerayi kuma. Don haka idan muka dubi rayuwarmu, Idan muna aikata abin da muna aikatawa, bai zama da mamaki ba, domin muna cinikinmu ne. Mun gaji ciniki ko kuwa ayyuka na ubanmu wanda ya zama shine Shaidan, ba Allah ba. Amen. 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 Za mu ce Allah ne ya halicce mu, mu yayan Allah ne ko ta wajen halitta. Abinda Yahudawa kenan suka ɗauka cewa su yayan Allah ne tunda Allah ya zabi Ibrahim kakansu. Ana masu kaciya a kowane lokaci domin su tuna da wannan alkawalin. So they took themselves to be children of God. Wani lokaci suna magana da Yesu Almasihu. Yesu Almasihu yana bayana masu da cewa ba za ku iya jin maganar Allah ba don ku ba ku san Allah ba. Ba ku san shi ba, ni na san shi, ku ba ku san shi ba. Abin da ku iya yi shine ku yi abin da ubanku ya iya yi, wato ayyukan da Shaidan yake yi shine za ku iya yi. Shi makaryaci ne, shi mai kisan kai ne, shi mai mugun hali ne a kowane lokaci. Mun zama yayansa, mun zama muna bauta masa, domin mu mun sayar da yancinmu zuwa gare shi tun farko. Wannan shine abin da Adamu ya yi a madadinmu. So idan muna aikata zunubi, muna aikata halinmu ne. Wani lokaci muna tunani da cewa idan na ɗauki wannan, na yi sata, na ɗauki Bible, ko kuwa na ɗauki abin da bai zama nawa ba, na saci kayan wani, shi ne na yi zunubi. Idan na yi fasikanci, in ban yi fasikanci ba, ban yi zunubi ba. Amma lokacin da na yi fasikanci ko zina, shine lokacin da na yi zunubi. Haka muke ɗaukawa. But gaskiya din shine ba, waɗannan ayyukan masu fasikanci, zina, sata, wane ne da wane ne, ayyukan jiki da muke aikatawa, they are just symptoms. Alamu ne na zunubinmu. Muna aikata su ne, muna bayyana rayuwarmu ne, ko kuma muna bayyana zunubinmu ne a waɗannan hanyoyi ɗin domin zama masu zunubi. So wani yana gani tunda shi baya yin sata, bai ɗauki kansa mai zunubi ba. Shi ba wani baya yin fasikanci, baya yin ka, bari mu yi amfani da wannan karuwanci da dai sauransu. Wannan kalmar karuwanci yanzu ba mu cika amfani da shi ba, ko ba haka ba ne? Hello? Muna tare kuwa? Kila maganan ba na yin shi da kyau. Kusan a wannan zamani namu muna gaggera abubuwa su zama da kyau. Da mun sani mace wadda ba ta cikin aure ta samu gida ta zauna ciki, mutane suna zuwa wurinta, suna harka da ita, suna kwana da ita. Harkar nan ana ce da shi menene? Aikin ta aikin karuwanci ne, ko ba haka ba ne? Yanzu wa muke kira karuwa? Akwai ne? Sai a ce wai sex worker. An dan sabunta shi, ya yi da gaggera maganan. Idan ma mutum yana sata, ba a so a ce da shi barawo. Ba ya son haka. Akwai wasu abubuwa dai za su ce suna dan taimaka waɗansu abubuwa ne, muna dan gyara yadda zunubi yake. But what I'm trying to say is that We sin because we are already sinners. That is the main thing I want to bring it out. Wato, idan muna aikata abin da ba daidai ba, muna yi ne domin mu ba daidai muke ba, mu masu zunubi ne. To Allah da ya taimake mu. Kuma makomar wannan zunubi shine mutuwa. Wannan mutuwa ba shine yau in na kwanta rai ya fita ga ce na mutu ba ne, a'a. Mutuwa yana nufi akwai mutuwa ta jiki wanda kowanne mu zai iya mutu. In Yesu bai dawo lokacin da muna lumfashi ba, za mu mutu. Jikinmu da ruhunmu da rai za su rabu, za a je a binne mu. Wannan mutuwa ne na jiki. To ba wannan ne wannan nasi yake faɗa a kai ba. Hakkin zunubi mutuwa ne. Wannan yana nufi rabuwa ne da Allah. Da farko Adamu ya rabu da Allah, ya yi zunubi. Mu ma mun zo muna bi wannan tafarki. In Yesu bai yi wani abu ba, to in muka mutu a cikin yanayin da muke ciki yanzu, mu rabuwa da Allah ne har abada. That is the eternal death. Allah ya cece mu daga wannan. Yesu ya tabbatar mana da cewa in ba mu gaskata da shi ba, mutuwa za mu yi. Ya ce, domin in ba ku gaskata ne ne shi ba, za ku mutu da zunubanku. Ya sake cewa in kuwa ba ku tuba ba, duk za ku hallaka kamar su. Wannan ya yi ne kan wani lokaci an ce akwai wasu mutane da sun zo sujada za su yi hadaya, sai sarki ko Bilatus ne ya sa aka kakashe su, an hada su da hadayansu. An zo ana ba da labari ma Yesu. Yesu ya ce, kuna tsammani waɗannan mutanen da aka kashe su sun fi kowa zunubi ne? Hakika dukkanku in ba kun tuba ba, haka za ku hallaka. Akwai wayanda ganuwa, wani ganuwa ne zan ce, ya fada kansu suka mutu. Galilawa ne. An kawo labari ma Yesu a cikin Luka Sura 13. Yesu ya ce, kuna tsammani wayancan da gano ya fada kansu suka mutu din sun fi kowa zunubi ne? Ya ce, hakika ina gaya muku, in ba ku kun tuba ba, haka za ku mutu kamar su. So what we are saying, except there is repentance, except we have accepted the Lord Jesus Christ as we are, when we die, we will be eternally separated from God. Wannan shine magana din. Idan ba an maya haihuwar mu ba, lalle hallaka za mu yi. Amma ta yaya za mu samu kuɓuta? Hanyar kuɓuta, abun godiya shine Allah da farko, kun san lokacin da Adamu ya yi zunubi, ya ƙetare dokan, me Adamu ya yi ne? Hello? Lokacin da Adamu ya yi zunubi a gonar Adinin, menene ya yi da fari? Ku bani amsa. Ya nemi Allah? Ya gudu, ya buya. Inda Allah bai shigo gona Adinin ba, Adamu zai ci gaba da buya a cikin gonar, yana neman ganyaye ya rufa tsiraicinsa. Ba zai taba nemi Allah ba. Shi ne irin halin da ya bamu. Amma ta wajen alheri, ƙaunar Allah ya sa ya biyo baya yana neman Adamu, ya neme shi.
Bayan da ya neme shi, ya yi wa Adamu tufa daban wanda shi ba kamar yadda shi Adamu ya yi wa kansa ba. Adamu ya yi wa kansa tufa ne na ganyaye, amma Allah ya yi hadaya. So Allah shi ne na farko da ya yi hadaya a duniya, shi ne ya koya mana yin hadaya. Hello? Sai da ya yi hadaya, sai ya ɗauki fatar ya yi wa mutum sabon riga. A haka har yanzu mu da muka zama tsatso na Ibrahim, yayan Ibrahim, ba mu nemansa, sai alherin Allah ne yana bin mu. Shi yasa ya aiko da Yesu Almasihu. So Yesu ya ce dole mu gaskata da shi. In ba za mu gaskata da shi ba, in ba za mu yarda da shi ba, hakika mutuwa za mu yi a cikin zunubanmu. Babu wata hanya na samun tsira. Abin tausayi ne ga mutane waɗanda suna neman wani addini daban, suna neman waɗansu hanyoyi daban domin su ga wai suna bauta wa Allah. Komi kyansu, komi iliminsu, ko menene da suke yi, idan ba da Yesu ba, za su hallaka, za su mutu a cikin zunubansu. So Yesu shi ne mai kubutarwa. Allah ya taimake mu. Yesu ya ce wa Yahudawa, in kuwa ɗan ya yanta ku, za ku yantu yantuwar gaske. If the Son sets you free, you will be free indeed. To, ta yaya za mu samu kuɓuta? Ta wajen tuba, ta wajen zuwa gun Yesu Almasihu. Mu ba da gaskiya cikin Yesu Almasihu. Shi ne kadai wanda yana da iko ya yantar da mu yantuwar gaskiya. Idan muna cikin Kristi, za mu zama, mun zama sababbin mutane ne, sababbin halitta. Ba za mu kara yin zunubi ba. Shi ya sa Yesu ya ce, duk wanda ya zama na Allah baya yin zunubi. Baya yin menene? Baya yin zunubi. Don menene? Domin irin Allah yana zaune a cikinsa. Ba zai taba yin zunubi ba. Na ga wani yana ta tunani yanzu da ni da na ce na karbi Yesu Kristi ba zan sake aikata zunubi ba, ko kuwa ga irin jarabobin nan da nake fuskanta, nake ji wannan yau, wani lokaci ma na aikata ba daidai ba, yaya kenan? Hello? Hello? Wannan yanci shine wanda Yesu Kristi yake bayarwa. Karfinmu ba zai iya ba. Idan har kana ce kai ka gaskata da Yesu Almasihu, amma baka rabu da halayenka na da ba, babu wani abin da ya sauya a rayuwarka, kana iya ka aikata dama abin da da kana aikatawa ba tare da wani wahala ba, dan uwa, kada ka rudi kanka, baka tuba ba tukuna. Hello? Baka tuba ba tukuna. In muddi kana iya ka tashi a kowane lokaci ka aikata abin da kana so ka aikata, duk da cewa kana kiran kanka Krista ne, kana aikata wani abun da kuma lamirinka da ruhunka yana gaya maka ba daidai ba, amma kana aikatawa, ka san cewa kai bawa ne na zunubi tukuna, baka tuba ba. Yesu bai yantar da kai ba, baka zo gun Yesu ba tukuna. But in ka zo gun Yesu Almasihu, ya yantar da kai, yantarwarsa yantarwar gaske ne, you are free from sin. Wannan shine gaskiyar. Menene wannan yake nufi?
A cikin Yesu Almasihu. Da safe ne an ba yi magana nan, Yesu ya biya duka hakkin zunubi, ya biya duka, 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 ba wani ba ne, duka gaba ɗaya. Jesus paid it all. He paid it all. Don haka idan muna zama a cikinsa, yana ba mu ƙarfin yin rayuwa da ya gamshi Allah. Yayin da muna tafiya a cikin duniya, kafafuwanmu suna ɗiban kora. Muna shiga wurare, muna hannayenmu muna tattaba abubuwan da ba su da kyau. Shi ya sa maganar Allah kulla yomi yana koya mana yadda za mu yi tsarkake kanmu a kowane lokaci. You don't give yourself to the devil again. And as you live with Jesus, yayin da kana tafiya tare da Yesu, yana hana ka yin zunubi. Kulla yomi in kana so ka taba wani abu da ba kyau, akwai goreji zai buga, zai ga maka wannan abun bai da kyau, kuma ka zama na Yesu Almasihu, za ka guje shi. In kuma baka saurare shi ba, ka aikata, lamirinka ba zai kwanta maka ba, ba za ka iya yin barci ba, ba za ka iya samu salama ba. Kuma Allah da ya zabe ka zai maka bulala, dole ka juya. So mara kyau, abubuwa mara kyau da muna aikatawa a matsayinmu da muka karbi Yesu Almasihu, wata rana muna yi abin da bai da kyau ba, ba wai ya zama shine halinmu ba. Halo, ba shine halinmu ba. Amma idan abin da muna aikatawa baya taba mana lamiri, ba mukan gani wani kuskure a ciki ba, shine wanda na ce muku, idan haka yana faruwa, yana nuna tukuna ba mu samu kubuta ɗin ba. Abinda muna da bukata shine mu gudu wajen Yesu Almasihu. Idan fa ka shaida da bakinka cewa Yesu Kristi Ubangiji ne, ka gaskata a zuciyarka Allah ya tashe shi daga matattu, ka tsira. A kalkashin wannan inuwa ne za ka samu lafiya, za ka samu salama, za ka samu yanci da yin rayuwa da Kiristanci ke bukata. Ba ta tunanin aikata waɗansu abubuwa. You want to belong to this, you want to belong to that, you want to, kana so ka yi hada kanka, ka yi wancan, ka yi wancan, kana gani shine zai taimake ka. A'a, ayyukanmu fa babu ko ɗayan da zai cece mu. But it is Jesus Christ alone. We trust him. And when we obey him, gaskiya din shine kun san Yesu ba zai taba kai mu hanyar mara kyau ba. So watch, ka duba rayuwarka, dubi rayuwarki. How do you live? Kana zama ne zama wanda, wannan daidai ne, wannan daidai ne, ya kamata wani ya yi kaza. In fact, idan mutum ya fara wannan tambayoyin, yana nuna abu biyu: ɗaya, ko already bai riga ya samu wannan haihuwan ba. Na biyun kuma shine bai girma ba tukuna. Jariri ne wanda yake girma a cikin bi. Yaro baya iya rabe gaskiya da daidai da ba daidai ba. Hello? So muna bukatar mu girma. Wannan girman shine kullum mu matsa inda Allah yake, ta wajen bincike maganarsa, ta wajen addu'o'inmu, ta wajen saurara, muna niyya mu aikata abin da Ubangiji yake faɗi. Bari mu miƙe tsaye, 'yan'uwa. You can be set free ba ta wajen ayyuka ba. Allah ya ba wa Yesu cikakken iko sama da duniya. Yesu ya ce, "Dukan mulki, dukan iko sama da kasa an bani."
Sana yana bayarwa. Kuma Allah ya bashi hukunci, ya bashi dama ya yi hukunci, ya yi gafara. So idan muna neman kuɓuta, we need to come to Jesus. Don haka bari mu yi addu'a. Ka duba rayuwarka, tafiyarka da Yesu Almasihu ya yake? Kiristancin da kake yi, kana yi na iri na al'ada, na ka'ida, ko kuwa kana yi ne domin lalle ne ka samu saduwa da Ubangiji? In ma baka riga ka karɓi Yesu ba, you have the opportunity. Wannan zarafin shine naka. Baya ɗaukan dogon lokaci mutum ya karɓi Yesu Almasihu. Abinda kake buƙata shine ka ji kalmar. Ban gaskiya tana zuwa wajen ji ne, ji kuma ta wajen maganar Allah. Yesu ya ce idan zai yanta ka, zai baka yanci ne na gaskiya. Call on him. Ka yi addu'a, ka kira Ubangiji. Ka yi addu'a, Yesu ya baka yanci, ya kuɓutar da kai daga kangin zunubi. Ya mutu sabili da zunubanka, sabili da zunubanki. Ya biya dukan komi. Ka yarda da shi, gayyace shi zuwa zuciyarka. A wannan lokaci zai baka yanci na yin biyayya da shi ba tare da wahala ba. Idan kana iya ka cewa Yesu, ji tausayina, ni mai zunubi, daga birnin zuciyarka, ka tabbata zai amsa maka. Yana da jinkai, yana da tausayi, yana a shirye mu gane kasawarmu mu zo wurinsa. So you can pray, you can ask Jesus to come into your heart. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Baba Allah na sama, mun gode maka domin kai ne kaɗai kake ba mu yanci, yanci na yin ayyuka masu kyau, yanci na bin nufinka, na yin biyayya da kai a cikin dukan komi. Mun gode domin wannan alheri, mun gode domin Yesu Kristi. Mun roke ka wannan lokaci, ka cika zuciyarmu, ka cika mu da ruhunka, ka cika mu da ban gaskiya, ka taimake mu mu yi rayuwa da zai ɗaukaka sunanka. A cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Amen.